Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbi samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma ya cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala yau kuma ‘yan uwa, kamar yadda muka ɗan yi magana a wannan group na muka ce da wani ɗan uwa ya tambayi bayanin shi wannan sirri, muka ce to za mu muku bayanin shi. Insha Allahu yau gashi za mu muku bayani da yardan Allah da izinin Allah. Saboda haka insha Allahu ta'ala, kafin mu shiga cikin bayani, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to sai ka danna mana alamar subscribing domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Nan ka danna like a wannan bidiyo, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala ga bayanin kamar haka, kamar yadda muka ce za mu yi. Da fari dai 'yan uwa ku sani cewa wannan bayani za mu yi ne akan Maimuna Darari. Kamar yadda muke ta bayanin Maimuna Maimuna, amma ba mu kawo ta ba ita sakamakon duba da yanayinta da kuma yadda aikinta yake. To sakamakon kuma mun ga 'yan uwa suna ta tambayan shi aikinta, to shine muka ce za mu ma 'yan uwa bayani cikakke yadda za su fahimta, kamar yadda idan muka fito muka faɗi gaskiya akan bayanin sirri sai 'yan uwa su ta godiya. To hakan shi ke ba mu ƙwarin gwiwa kowane lokaci muke ta ƙoƙari muna fitowa 'yan uwa magana ta gaskiya, abin da ba su sani ba sai mu yi ainihin sanar da su insha Allahu. To da fari dai ka sani ya kai ɗan uwa, idan za ka yi aiki na Maimuna Darari. Ita Maimuna Darari kamar yadda 'yan uwa suke aikinta, tana ɗaya daga cikin aljanu ne waɗanda dole sai an kauce hanya kafin a yi aiki da su. Ma'ana ba za ka samu aikinta ba ka yi shi ka ci kuɗi a banza kamar yadda wasu 'yan uwa suke bayani, ba haka ba ne. Insha Allahu ita aikin Maimuna Darari idan baka da dafa'i to ba lallai ba ne ka iya kiranta. To sannan kuma dole sai ka kasance da hijabi mai girma, sannan kuma dole ka kasance dole ka ɗauki sharaɗinta wanda za ta azama, domin za ta azama sharaɗi ne wanda ya saɓa wa shari'a. Ma'ana ko ka bar yin wata sallah, ko ka daina yi mata, ka riƙa yi mata yanka, ko kana yin amfani da ita, ma'ana ko kana kwanciya da ita. To gaskiya wannan shine sharuɗanta mafi girma. Ba wai ka kira ta ba ta ce maka nawa kake buƙata, ka ce naira kaza, ta ɗauka ta baka. Gaskiya ba haka abin yake ba. Idan ka kira ta ta zo, za ta nemi ka yi amfani da ita ne. Idan ka yi, sannan ta ɗauki abin da za ta baka, ta baka abin da kake buƙata. To bayan ma ta baka abin da kake buƙata, idan ba ka kasance mutum mai dafa'i ba, mai kariya ba, to ba za ka iya cin kuɗin nan ba. Shi yasa muka ce to ya kamata mu ma 'yan uwa bayani wanda shi irin wannan sirri nata ko a ina ka gan shi ko wa ya baka shi, to ya kasance ka san waɗannan abubuwa. Saboda rashin sanin suna iya jawo ma matsala. Kamar yadda kuma wasu 'yan uwa ke cewa idan ka yi aikinta za ta zo ne ta bayyana ta ce ga abin da kake so ka faɗi ta baka. To lallai haka ne, to amma zuwan ta kam ba wai ƙwanƙwasa ma za ta yi ba ko ta bayyana a gare ka. Gaskiyan magana fitowa take yi, ko ka ga kawai ta zo da iska ko ta fito a bayanka kana can kana aiki sai dai ka ji maganarta. Saboda haka duk wanda zai yi aikinta to dole ne ya kasance yana da dafa'i sosai, yana da kariya, hijabi mai girma. Saboda haka 'yan uwa, to irin wannan sirri sai a kiyaye insha Allahu. To kamar shi dai wannan A yadda ake yin shi na kinkimiri kinkimiri alaiki, yasku yasku alaiki, karkarkar alaiki, wajib ya sultanil jinni maimuna. Wannan ana yin shi ne a cikin makewayi. Sannan kuma 'yan uwa da yawa suna amfani da shi. To amma kafin a yi amfani da wannan sirri, dole sai an bi wasu ƙa'idodi kamar yadda kuka ji mun yi bayani insha Allahu. To wannan insha Allahu ta'ala, wanda idan kuka ji masu amfani da wannan Maimuna Darari, to mafi yawanci suna amfani da shi wannan sirri ne. Saboda haka idan kai ma ka ji ka gani, ka sai da abun nan naka, kaga za ka iya ka ji ka gani, to sai mutum ya yi. Domin dukkanin wanda ya ce zai nemi duniya, to ba wai ya same ta a banza ba ne, ko ta wata hanya ko zai neme ta. Sai dai idan Allah ya kawo mashi cikin sauƙi. To ‘yan uwa, ya kamata mu gane haka. Eh, insha Allahu. To idan za ka yi wannan sirri, to dolen ka ka nemi dafa'i wanda ma a hijabi ma ya kamata ka nema. Eh, idan kana son ka yi wannan aiki. Eh, tabbas idan ka yi za ta zo, za ka samu iya adadin abin da kake buƙata. Eh, insha Allahu idan ka yarda dai da sharaɗinta. Saboda haka wannan yadda ake yin shi ga bayanin shi kamar haka. Za a nemi makewayi wanda ba na tayis ba, irin makewayi haka na gida haka na talakawa. Eh, sai a samu turaren ɗan wala mai kyau, sai ka shiga a cikin makewayin, sai ka shafe jikinka da shi wannan turaren. Eh, to amma kamar yadda aka sani, ba wai za ka cire kayanka ne gaba ɗaya. Eh, idan ka shiga sai ka yi ainihin tsaya ka shafe jikinka da wannan turare, sai ka fara wannan wuridi kamar haka: kinkimiri kinkimiri alaiki, yasku yasku alaiki, karkarkar alaiki, wajib ya sulɗanil jinni maimuna. To za ka yi 313. Insha Allahu kana yin 313 za ka ga ta bayyana. Eh, kamar yadda kuka ji na faɗi yadda take bayyana, ko ka ga kawai iska ya bayyana, kawai za ka ga ta bayyana, ko ta bayyana a bayanka, ko ta taɓa ka, ko ka ji ta ma magana. To saboda haka sai a kiyaye wannan, dole ne sai ka samu dafa'i da hijabi sannan za ka iya yin shi. Saboda haka ‘yan uwa, abu na gaskiya kowa ya sani ne wannan, duk hanyar da za ka nemi duniya to sai ka shirya mata. Saboda haka ‘yan uwa sai a shirya idan ana son, ana da buƙatar haka kenan insha Allahu. To kun ji cikakken sirrin ta kuma da bayanin ta insha Allahu. Saboda haka a nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing a wannan channel ga wanda bai danna ba. Wanda kuma ya danna sai ya taimaka ya like a wannan bidiyo domin ya ji ‘yan uwa su gan shi da yawa su amfana. Sannan a yi sharing nashi WhatsApp, Facebook da dai sauransu domin ‘yan uwa su ma su amfana. Masu kuma neman ƙarin bayani za su mana magana ta WhatsApp ta wannan number, ko wata tambaya za su iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number. Saboda haka insha Allahu ta'ala wannan bayani take nan, kuma insha Allahu kamar yadda ‘yan uwa suka ji daɗin a shi sirrin da muka faɗi, irin bayanin da muka yi na tasarifi a kan shi, insha Allahu dole ne ga abin da mutum yake so, ko da za a gaya mai a sanar da shi a gaya mai gaskiya, to dole sai ta hanyar nan abin da yake buƙata za a gaya mai gaskiya. Insha Allahu za mu ta muku bayanai akan ire-iren waɗannan sirrika na tasarifi da izinin Allah, domin ko da baka yi ba ka san yadda abin yake, to ka ga an rage wata wahala insha Allahu. To a nan za mu dakata, da haka muke cewa ma'asalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu.